Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 96 kuma littafi na ƙarshe insha Allahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alin su sabban sa da malam suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 96. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni yar gaba da Fatiha ce tabbas, amma na yi maka abubuwa da yawa wanda ɗiyar da aka haifa ma ta hanyar aure ta kasa yi ma. Sanadiyansa ka samu lafiya da baka taɓa ma tunanin samun ta ba. Na baka farin ciki, na baka yaran da kake tunƙaho a kansu. Me ya saura da kake buƙata wanda ban maka ba? Na so ka kamar na yi hauka, amma ka rasa abin da za ka saka min sai tozarta min iyaye, mahaifiyar da ta yi silar zuwa na duniya. Ka je kawai, bana buƙatar sake ganin ka. Tana ƙarasa magana ta shige bathroom ta bar sa nan tsaye a jikinsa a sanyaye. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya, wanda a littafin gabaki ɗaya ni kuma na yi alƙawarin cewa na yi ƙoƙarin cewa da insha Allah sanadiyan mumin mu na ba ma na sadaukar da labarin tun daga na 40 ko ya zanto a tukuici ga Yarbawa. To shikenan dai, mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To shi me yayi daga ɗauko yaransa sai abin zai zame masa masifa har ma da gori da cin mutunci? Yana nan tsaye yana tunanin mafitar da yadda zai shawo kanta. Hayaniyar su Farham da Imran ce ta ƙaura ta karaɗe falon, wanda hakan yake tabbatar masa da dawowarsu daga Islamiyya. Ya yi saurin fitowa daga ɗakin ya iske Imran da Farham suna dambe, gabaki ɗaya sun haɗa uwar gumi. Imran na ganin sai ƙara volume ɗin kukan nasa. "Daddy, ka ce Imran ya bani game ɗina," in ji cewar Farham. "A'a, nawa ne Daddy." "Daddy, ƙarya yake, gana shi can ya lalata yana ɗaki." A sanye yake ƙaraso gare su ya ɗauki Imran ɗin ya rungume shi a kafaɗarsa yana rarrashi yana shafa kan Farham. "Kukan ya isa haka. Ai ƙaninka ne, ka bar masa yi wasa da shi. An jima idan na fita zan siyo maka wani, kaji? Kaji babana? Ku je a cire muku uniform ɗinku." Cikin haka bai ta shigo falon ta gaishe shi ya amsa. "Mu je ku cire uniform ɗin." Ta ja hannuwansa suka yi ɗakin su. Shi kuma ya nufi nashi ɗakin tare da Imran akan gado ya ajiye shi yana ci gaba da wasa. Ya janyo system ɗin shi ya soma dudduba saƙonni da aka tura masa. Zuciyarsa cike da matsananciyar mamakin Sa'ad. Can kamar mintuna 10 tsakani ya sake jiyo sautin kukan Ihsan. Ya yi saurin miƙewa yana ture system ɗin gabansa. Tun daga sama step ya ce, "Waye yake damar min uwa?" Yana ƙara sassauƙowa da sauri. "Daddy, Farhan ne fa yana ni riƙe remote kuma ni ce ma da riƙewa yau." "Ƙarya take Daddy, yau ba ranar kowa ba ce." Shi ma ya ƙarasa magana yana kuka. Runtse idanuwansa yana wasu na wasu daƙiƙu sannan ya buɗe su tare da ya fito hannu Ihsan da hannunsa. "Zo nan mamana." Ta ƙarasa da gudu-gudu ta shiga jikinsa tana kuka. Ya ɗauke ta yana duban Farhan da ya haɗe rai. "Kai, kai kowa ma baka bari ba? Waya, ka min remote ɗin." Ya ƙarasa ransa a baɗe. Ransa a haɗe ya miƙa masa ya koma ya samu guri can nesa da su ya zauna. Yake canza tasha zuwa cartoon. "Waya, kowa ya kalli wannan, bana son na sake jin motsin bakin kowa daga cikin ku." Ciki haka kuwa antin ɗin school ɗinsu ta zo mai ɗaukar su lesson a gida. "That's good. This time for lesson, not for watching films, okay?" Anti ta yi murmushi tana kamo hannuwan Ihsan da AK ya sauke ta tare da cewa, "Good afternoon, sir." "Afternoon," ya ce mata a taƙaice, sannan ya juya ya haura samansa. Anti ta ja su zuwa lesson room domin gabatar da abin da ya kawo ta. Cikin kwanaki kullum ƙofar ta kulle shi take. Gabaki ɗaya ba ta buƙatar kusancinta da shi. Tana dai zaune ne kawai zuwa wa'adin da ta ɗiba masa a zuciyarta. Idan ya kai kansa ga ummanta ya ba ta haƙuri, za ta haƙura ta ci gaba da zama da shi. Idan kowa ya ƙi, ita ta san matakin da ya kamata ta ɗauka a kai. Don har a lokacin ma jira take ta ji daga ummanta, don ta san da ya je babu yadda za a yi ba za ta gaya mata ba. Ɓangaren AK kuwa share ta yayi da zancen zuwa wani ban haƙuri, ganin sa ma shi me yayi da zai ma je ya bada haƙuri, ai babu abin da yayi. Sai dai fa gaba ɗaya a kwanakin a takure yake, haƙuri kawai da yake yana daurewa yana yin sa. Yau dai kan ya kasa riƙe kansa, ya shiga wanka ya brush ya fito ya goge jikinsa, ya bi ilahirin sassar jikinsa da turare, sannan ya sanya wata haɗaɗɗiyar rigar bacci mai buɗaɗɗen gaba wanda ya bayyana halittar ƙirjinsa. Kai tsaye ɗakin yaransa ya shiga ya duba su, duk sun yi bacci banda Imran da ke ɗaki tare da mamansa. Ya yi musu kisan a goshi sannan ya fito ya nufi ɗakinsa. Me ya ɗauka oho, ya dawo koma ɗakinta yana ɗaura hannuwansa Yana addu'ar Allah ya sa ɗakin a buɗe yake. Cikin ikon Allah yana murɗa ƙofar ta buɗe. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke tura ƙofar. Can ya hango ta kwance akan gado, ta kudindine guri ɗaya, ta rufe jikinta da blanket. Iya fuskar ta ce kawai a buɗe. A hankali ya ƙarasa ya haura saman gadon tare da yaye bargon da ta rufe da shi. Ya tsira mata mayatattun idanuwansa yana ƙare mata kallo. Can ya hango ta kwance akan gado, ta kudindine guri ɗaya, ta rufe jikinta da blanket, iya fuskar ta ce kawai a buɗe. A hankali ya karasa ya haura saman gado tare da yaye bargon da ta rufe da shi. Ya tsira mata matattun idanuwansa yana ƙare mata kallo. Sanye take cikin rigar bacci purple color, iya cinyarta ta yi masa kyau sosai har ma bai san sanda ya haɗe yawu ba. A hankali ya soma shashafa ta yana shafa ƙirjinta zuwa dukiyar fulaninta. A hankali ya janyo ta ya manne ta da ƙirjinsa yana sakin nauyin ajiyar zuciya. Kissing ɗinta ya soma yi yana murza breast ɗinta take da take tsaye ƙyam. Dan ma ba za ka ce ta taɓa shayar da wani yara har uku ba. A hankali ya raba rigar jikinta da jikinta ya soma shafa cikinta zuwa ƙasan mararta, har ma ya zura fingers ɗinsa cikin ƙasanta yayin ya sanya hannuwansa duka ɗaya da ke kan ƙirjinta yana abun nan nasa akan breast. Cikin bacci ta ji kamar ma ana romancing ɗinta haɗe da fingering ɗinta. Ta dinga jin irin wani yanayi a jikinta, ta soma miƙa miƙa tana mummotsawa. Sannan a hankali ta buɗe idanuwanta suka yi four eyes da shi. Take ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi na zallar shauƙinsa, don ƙasanta ma har ya fara ɗiga. But tuna wulaƙancin da ya yi wa ummanta ya sa ta tattaro ƙarfinta ta ingiza shi. Wai me haka ne Abdul? Za ka wani zo ka takura min ina bacci na. Gaskiya ni bana son irin haka. Ya kai hannuwansa ya ɗago ta ta faɗa ƙirjinsa, ya rungumo ta yana shinshinar jikinta. Please heartbeat, kar ki min haka, wallahi a matuƙar matse nake. Da sauri ta sake ture shi tana huci. Kar ka sake taɓa ni dan ma bana buƙatar sake yin wani abu makamancin haka da kai. Kowa kawai ya tsaya a matsayinsa please. Ta koma ta kwanta daga ita sai pant da ya saura a jikinta, tana karkaɗe masa bambam ɗinta, wanda ya sake bijiro masa da wani mugun mugun sha'awa. Tsayawa yana kawai yana kallonta, yana mamakin kafin ma daga bisani ya kai hannuwansa zai ma taɓa bambam ɗinta, ta buge masa hannu. Wai ya ne jaraba haka? Na ce maka bana yi, dole ne? In ce dai sai mutum yana da ra'ayi ko tukun zai yi, to na ce bana ra'ayi. A ƙyale ni man. Idan kuma ma ka matsu ne, to ai sai ka san ma inda kadangarin barikin ka da ka saba ma mu'amala da su can, sai ka je ka same su. Please dan Allah bana son damuwa. Ba kya da hankali ne? Ina ganin wani abu fa ya fara yawo a cikin ƙwaƙwalwarki ko? Wai kina ma cikin hankalinki kuwa? Abin da na zo ni da haƙƙina na zo domin sa, amma kike gaya min banzar magana? Wani haƙƙi ne gare ka da zaka zo nema a nan? Ka sani fa babu wani haƙƙi da kake da shi a nan. Dan ma haka malam ka saurara min na sha iskan duniya, bana son damuwa. Ta koma ta yi kwanciyarta, ya sake ƙoƙarin janyo ta jikinsa, ta miƙe a zabure tana sake wata razananniyar ƙara da ta sa Imran tashi a firgice daga bacci yana kuka. Ka gani ko? Ai yanzu ka tashi ya kamata ka kama gabanka, don abin da ka zo damunsa ba bayarwa zan yi ba han. Don in ma kana tunanin ka zo ne don ka karɓa, to ni bani badawa. Ta miƙe ta janyo zani ta ɗaura, ta duro daga kan gadon tana hararansa, ta isa gadon Imran ta ɗauki yaranta ta saka a kafaɗa tana jijjiga shi. Ki ajiye shi, idan ma ya bacci ki zo ki muyi magana. Ta yi masa banza ta ci gaba da tsayuwa tana jijjiga Imran. Ta so mai yana ƙoƙarin amsan yaro daga hannunta, da ƙyar da ta sakar masa Imran ɗin. Ya lallaɓa ya kwantar da yaron. Yana gama juyowa ta ji ya yi sama da ita da iyakacin ƙarfinsa ya maka ta kan gado. Ya ce don kin gama ina raga miki ma shine iskancin naki ma zai yawa ko? Ya soma ƙoƙarin hawa saman gadon, ta miƙe tsaye da sauri ya maida ta yana sakar mata nauyinsa. Kokuwa suka shiga yi tsamma ta ƙi yarda ta bashi haƙƙinsa. Kai daga ƙarshe dai ta sake saukowa daga kan bed ɗin tana huci, kai tsaye ɗakin Faram ta shiga, ta ɗauko su ta dawo da su ɗakinta. Shi ma Imran maida su yake a matuƙar tsorace. Yake binta da kallon tsoro. Daga ƙarshe dai dole dai ya haƙura ya bar ɗakin yana huci da janyo dogon tsaki. Ta kwanta tare da rungumo yaranta a jikinta. Washe gari ranar ta kira Bilki mai aikinta ɗakinta, ta ba ta saƙo cikin ƙaramar jaka ta kai wa Ore domin dai kawar da hankalinta akan sha'anin gidanta. Sannan ta ce mata daga nan ta koma gidansu saboda za ta yi wata 'yar ƙaramar tafiya, but ba za ta daɗe ba, idan ma ta dawo za ta neme ta. Ta ba ta 15,000 tare da wasu tarkace. Bilki ta yi ta godiya tana murna, ta je ta haɗa kayanta ta wuce. Tana ganin fitarta ta window ɗakinta ta saki labulen, ta soma tattara duk abin da ta san nata ne, ta haɗe su guri ɗaya.
Kayan sawarta ta zuba su a cikin akwatunanta. Yana zaune shi da yaransa duka uku a falo. Imran kwance a jikin Farham da Isan sakale a wuyansa. Ta dinga janyo akwatuna ɗaya bayan ɗaya tana fitowa da su. Yaran na gani suka fara tsalle-tsallen murna, a tunaninsu unguwa za ta da su. Har ma ta gama fito da akwatunan ta yana zaune har ma zuwa lokacin ma jaridar Daily Trust ce a hannunsa yana karantawa. Amma hankalinsa da natsuwarsa gaba ɗaya ma kacokan ma ba sa kan karatu da yake, suna can tunanin abin da take ƙoƙarin aikatawa rayuwarsu. Sai dai fa tsabar nuna isa da mallaka yasa shi basarwa kamar ma bai san ma abin da take shirin yi ba. Ta gabansa ta zo ta wuce, ta kira ɗaya daga cikin security sai biyo bayan ta tana bashi umarni ya ɗauko kayan. Ya kai mata kayan motarta. Ba tare da ɓata lokaci ba son da ya soma ɗauka har ma ya kwashe duka. Ta sanya hijabinta ta rataya ƙaramar jaka waɗanda ma da ƙananuwan abubuwan amfani ne a ciki. Sannan ta soma ƙoƙarin barin falo, yaran suka yi gurinta da sauri-sauri. Farham ya ce, "Mommy, zan bi ki." Ita ma Isan ta ce, "Mommy, ina za ki?" "Zan bi ki, ki tafi da mu." Imran da maganarsa ba ta yi ƙarfi ba kamar ma tasu shi ma. "Mommy, an bi ki." Ita kaɗai ta fahimci ma abin da yaron ya ce. Ta yi musu banza ta soma tafiya, suka biyo bayan da. Wani irin tuttuƙin haushi ne ya gauraye da baƙin cikin ubansu ne ya caki tsokar da ke maƙale a ƙirjinta. Ta juyo a fusace da niyyar tsaida su, ashe sun yi kusa da ita sosai. Aiko juyowan nan da za ta yi ta ingiza su baya a rashin sani, suka yi baya sai ga sunan sun zube akan tiles. Bakin su ya buge. A gigice suka tashi riƙe da baki, gabaki ɗaya suka ruɗe. Garin neman ɗauki suka yo karo da junansu. Wani irin razananniyan ƙara suka sake sakewa, suka yo gurin ubansu a guje, wanda shi ma already ya riga da ya miƙe a fusace ta rosu. Jikinsa yana kallon ta cike da tsantsar fushi, a fusace ce, "Kina hauka ne? Akan wani dalili naki mara tushe zaki kashe min yara? To yanzu me kike ƙoƙarin aikatawa?" "Duk abin da zuciyarka ta yi ƙoƙarin fahimtar da kai, shi nake ƙoƙarin aikatawa. Ka riƙe yaranka, domin dai idan ma suka yi ƙoƙarin zuwa gare ni zan musu muguntar da tafi wannan." Ta juya ta yi taku ɗaya zuwa biyu, ya ce, "Dakata, heartbeat ki." Da sauri ta juyo, "Kar ka sake kirana da wannan banzan sunan, don ni ba bugun zuciyarka ba ce. Kana ikirarin kana sona, kana sona, alhalin ma ba sona kake yi ba. Tun da dai baka son iyayena, me ma amfanin wannan soyayyar taka gare ni? Abdulkabir, soyayyar ka gare ni zallar ƙarya ce, ba soyayyar gaskiya ba ce. Iyaye iyaye ne duk da yadda suke, ballantana ma me iyayena suka yi maka? Me suka maka na cutarwa? Ka faɗa min abin da suka maka. Ka ɗauki tsanar duniya ka ɗaura musu, most especially ma ummata." Yayi shiru yana kallon ta yadda take zubar da hawaye tana motsa labbanta a hankali tana zaro magana. Yayi shiru yana kallon yadda take zubar da hawaye tana motsa labbanta a hankali tana zaro magana. Ya soma ƙoƙarin karasawa gare ta, rungume ma da Imran a kafaɗarsa. Farham da Isan ma na makale da shi. "Kar ma ka soma karasawa gare ni, don ma baka da abin da zaka ce min a halin yanzu. Takama dai kake da yaran ba da baka same su ba sai a dalilin iyayena. A yau ni ma zan bar maka gidanka zuwa ga nawa iyayen, domin dai na san zafin su da darajar su. Duk duniya bana da kamar su. Ka je ka riƙe 'ya'yanka." Ta sake juyawa. Muryarsa a kasalance ce, "Kar ki sake kafafuwanki su ƙarasa bakin ƙofa. Ballantana ma har su kai ga farfajiyar gidan nan. Idan ma ba haka ba." A matuƙar fusace ta ce, "Idan ma ba haka ba sai me zai faru? Idan na ƙarasa me zai faru, Abdulkabir? Ka gaya min abin da zai faru. Ba iya ƙofar nan ba, gabaki ɗaya gidan ma zan bar maka. Kar ma kar kar ina ƙarƙari ka ce za ka tsinke igiyoyin aurenka a kaina. Ina mai tabbatar maka a halin yanzu a shirye nake da rabuwa da kai, saboda ni kaina ma na tsani zama da mutumin da bai san ma kima darajar mutane ba. Mutumin da bai san ma da damuwar kowa ba sai nashi, mutumin da bai son kowa sai son kanshi. Abdulkabir, ka fiye son kanka da yawa. Wallahi al'azim ka ji na rantse ba zan sake rayuwar aure da kai ba. Sai ka taka da kafafuwanka ka je gurin iyayena ka ba su haƙuri abin da kai." Ta karasa faɗar hakan ta juya ba tare ta sake cewa komai ba. Ya mayar da numfashi da janyo da ƙyar da ya ce, "Sa'ad, kar ki fita ko ina, matsawar ma na isa da ke." Ta amshe da baka isa ba, dan ma kayi kaɗan ka hana ni wannan tafiyar. Da zaka taimaka wa rayuwata da ka sauwaƙe min ma gabaki ɗaya mana huta da wannan auren naka.
Kar ki tafi Sa'ad da sunan yaji, ni ba mijinta bace. Ban san yadda ake bikon mace ba. Suwad a fusace ta bar cikin falon domin dai tana da yaƙinin ma muddin ta ci gaba da tsayuwa a cikin falon komai ma zai iya faruwa tsakaninsu. Ga yara a gurin, abin da ta fi tsana kenan a rayuwarta, don ma Allah ya taimake ta yaran ƙanana ne ba sa da wayon fahimtar komai. Yana tsaye ya ji tashin motar ta, yayi saurin runtse idanuwansa, zuciyarsa na wani irin mahaukacin bugu. Tsayuwa ce ta soma neman gagaransa don ma har ya soma ganin juya daga tsayen da yake. A hankali ya soma jan kafafuwansa ya dawo kan kujera ya zauna, gabaki ɗaya yaran suka yo gurinsa suna kukan tafiyar uwarsu. Janyo su yayi ya kwantar da su a jikinsa suna ci gaba da kuka. Gabaki ɗaya rasa abin da ke damun zuciyarsa, bai taɓa tunanin za ta iya barinsa akan wannan ƙaramar matsala ba. Tafiyar mintuna 30 ce ta kawo ta Banana Estate. A bakin babban gate ɗin gidan ta yi fakin tare da yin horn, mai gadi na ganin ita ce yayi saurin buɗe mata gate. Ta sanya hancin motar ta, hawaye na bin kuncinta, kai tsaye gurin da aka tanada domin fakin ɗin motoci ta nufa. Ta yi fakin ta fito tare da bawa mai gadi umarnin shigo mata da akwatunanta, sannan ta sanya kai zuwa cikin gidan. Tana shiga falo suka haɗa ido da Baba Hauwa mai aikin ummanta za ta fito. A Hajiya, barka da zuwa, ke ce dai tsakiyar rana haka? Sannu da zuwa. Ina kika baro mana ya? Ai ganin hawayen da ke bin kuncinta ya sa Baba Hauwa saurin yin shiru, can kuma ta ga yin janye da ta ga yinka janye da akwati, ta yi saurin ja da baya tana addar Allah ya sa dai lafiya. Ƙarasawa Sadin ta yi ciki ba tare da ta cewa Baba Hauwa komai ba. Ita kuwa Baba Hauwa ta yi bayanta da sauri, Yinka na shigo da akwatuna a falo, ita kuwa tana shigowa da shi ɗakin Umman Sa'ad. Sai da ta gama shigo da su sannan ta baro ɗakin tana tunanin abin da ya sa ta kuka irin haka. Ummu San na fitowa daga cikin bayi ta ga Sadin zaune a gefen gado tana hawaye. Take gaban ta shiga dukan uku uku, da hanzari ta karaso gare ta tana tambayar ta, Ke lafiyar ki? Wai me ke damun ki kike kuka haka?" Wani matsanancin kuka ne ya sake ƙwace mata, hakan ya sa hankalin Ummu Sadin sake kololuwar tashi, jikinta ya soma rawa-rawa. "Wai me ke faruwa da ke ne? Gaya min tun kafin ma damuwar wannan tashin hankali da ke tattare da ke ya bugar min da zuciya." Cikin wata iriyar murya ta ce, "Babu komai." "Ban gane babu komai ba. Abdul ɗin sakin ki yayi ne?" Cikin kiɗima Ummu Sadin ta yi mata tambayar, idanuwanta na kan akwatin kayanta da ke jere. Da saki na yi ma da na fi jin daɗi Umma. Da ya sauwaƙe min wannan ƙaddararren auren nasa da na fi farin ciki. Sanyayyar ajiyar zuciya Umma Sadin ta sauke, jin ma ba a sakin ta yi ba, sannan ta ce, "Kul kul na ƙara jin kin ambaci wannan kalmar. Da Allah ki kalmar da duk wanda ya furta sa Allah ke fushi da duk mace ma da ta furta shi ga mijin aurenta. Mala'ikun rahama na tsinewa duk wanda matar da ta buƙaci ma sake daga mijinta. Kada ma ki kasance daga cikin irin waɗannan mata, kin ji ko? Ni mahaifiyarki ce da na yi silar zuwanki duniya, ni ce mutum ta farko da ya kamata ma ki gaya wa matsalarki. Bo ni ɗin ma ban ce ki gaya ma matsala da ta shiga tsakaninki da mijinki ba, bana buƙatar ji. Sat, ki yi haƙuri, kowace mace da kike gani haƙuri take a gidan mijinta. Sannan babu macen da za ta ce ba ta da matsala ko tabon ɗa namiji a rayuwarta. Ba zan so ki kashe aurenki ki zo mu zauna guri ɗaya ba." Muryar ta cike ma da matsanancin kuka ta ce, "Allah ba zan iya ci gaba da zama da mutumin da bai san ma darajar iyayena ba." Take Umma ta fahimci ma inda zancen ta yi dosa. "Kar ki ce min haka. Kar ki ce min akan abin da ya faru last week kika yo yajin." Sa ta ɗaga kanta alaman eh. Umma ta yi shiru tana duban ta, duk dai da matakin da ta ɗauka ɗin ya sanya yaranta, amma ba ta so yajin da ta yo, ba ta san shi saboda gudun ma abin da zai faru gaba. Wannan zuciyar ta mijinta komai zai iya yi. Hawaye suka cicciko idanuwanta, ta yi saurin maida su don ma kar su haɗin ta gani hankalinta ya sake tashi. Ganin yadda hankalinta yake a tashe yasa Umma ƙyale ta ci gaba da kukanta har zuciyarta ma ta yi sanyi. Rarrashinta ta yi sosai, bayan ta yi shiru ta ce, "Yanzu ina kika baro yaran?" "Suna gurinsa." "Bari na je na kawo miki abinci. Amma bai kamata ki baro yaranki ba, sun yi ƙanana da yawa. Uwa kaɗai ce ta san yadda za ta kula da 'ya'yanta. Da ko ƙaramin ma da kin riƙo." Ta ƙarasa magana tana ficewa daga ɗakin. Kasa cin abinci da Umma ta kawo mata ta yi, illa ma kashe wayarta da ta yi, ta samu guri ta yi kwanciyarta a saman gado. Sai lokacin ma tunanin barin yaranta da ya zo mata, ta yi da na sani da ta taho ma koda da ƙaramin ɗanta ne. Kusan awa 2 da tafiyar ta yana nan zaune a gurin, bai san ma san abin da yake ya kamata ya ba, har ma yaran suka yi bacci a jikinsa. A hankali ya miƙe ya kai su bayan motarsa, wanda hakan ya sa suka farka daga bacci, don dama ba wani daɗewa suka yi a bacci ba. Yana ƙoƙarin shiga mota escort ɗinsa suka taso da sauri. Ɗaga musu hannu ya yi alamar ma su yi zaman su, sannan ya shiga motar ya bar gidan. Kai tsaye gidan Musti ya nufa, tun a mota ya kira sa.
Ya ce gashi nan zuwa. Yana isowa ƙofar gidan ya kira shi. Can kamar mintuna 2 Musti ya fito rungume da ɗiyarsa Fadila. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Lafiya na ganka kayi wani sukuku da kai? Ina fa lafiya, wannan shagwababbiyar yarinya ce kenan take ta jami'an caza min ƙwaƙwalwa wallahi. Da daru. Ya fito daga cikin motar tare da yaransa suka shiga cikin gidan. A falon baki suka zauna bayan ya sanarwa Iman da zuwansu. Iman ta shiga falo sanye cikin bakar doguwar riga har ƙasa, hannunta riƙe da tire tana murmushi ta ƙaraso ta ajiye akan center table. Idanunta suka sauka kan yaran ta ce, "Kai kai kai kai, marhabun da manyan baki. Yau 'ya'yana ne a gidan? Sannunku da zuwa. Zo nan, zo nan mamana. Ya na ga duk ranki a ɓace, me ya same ki a baki?" Ta koma ta kamo hannun yarinya tare da zama gefen mijinta tana sake faɗaɗa murmushinta, sannan ta ce, "Yaya, ina wuni, ya Sa'ad ɗin take?" "Tana lafiya," ya amsa mata a taƙaice. Ta miƙe tsaye bayan sun gaisa ta amshi Imran ɗin ta sanya yaran gaba suka yi ciki domin dai ba su guri su zanta. Bayan fitar Iman, Musti ya gyara zama, "Abokina, ina sauraron ka, me ya haɗa ka da gimbiyar taka?" AK ya zayyano masa duk abin da ya faru tun last week zuwa yau ɗin nan. Shiru Musti yayi ya kasa cewa komai, ya tsira masa ido da lamarin AK ya fi ƙarfinsa. "Gaskiya aboki baka kyauta ba. Maza tashi mu je biko tun abu ma bai girmama ba." "Ka bar ta kawai firin, yanzu haushi na take ji, ko ma mu je ma ko mun je ma ba sauraron mu za ta yi ba. Mu bari dai zuwa wani sati." A zuciyarsa kuwa faɗar hakan yayi dai ba ma dan yana jin ma zai iya biko ɗin ba. Nan suka ci gaba da tattaunawa yadda lamarin zai kasance. Da zai tafi Iman ta ce ya bar su Farham tunda dai hutu ake, ran shi bai so ba, amma babu yadda ya iya, haka da ya bar su ya wuce. Ko da Prof Taufik ya dawo ma umman Sadin ta sanar da shi abin da yake faruwa, ya ce Sadin ta yi daidai, hakan ake son ɗa mai kishin iyayensa. Wannan mataki da ta ɗauka zai sa shi mijin ya gane iyayenta na da mutunci a gurinta. Don haka ma ba zan takura mata ba, idan ma ta ji tana iya ci gaba da zama da shi fine, babu ruwana, idan kuma ba za ta iya ba ni mai tsaya mata ne ta amshi ‘yancinta a gurinsa. Bai dace ka ce haka ba, ko ma don darajan anti. Shi abin da ya yi ya dace ne? Tambayar ki nake. Shi abin da ya yin ya dace ne? Ya kamata ya mana haka? Idan ma bai duba darajar ki na sirkarsa ba da ta bashi auren ɗiyarta har da yara guda uku a tsakani, ya kamata ya duba darajata a matsayina na ƙanin mahaifiyarsa. Idan shi aka yi wa tashi uwar zai ji daɗi? Ummansa ta buɗe bakinta kenan za ta sake yin magana, ya ɗaura hannuwansa a kan bakinta. Ba na son sake jin komai daga bakinki, ki zuba idanuwa kamar yadda ni ma zan yi. Shikenan. Idan ka gama abinci ya kammala. Bar zancen abincin nan fa, ki matso kusa da ni dai kawai, akwai abu mai mahimmanci da na zo miki da shi. Ta harare shi. Kai haba yallaɓai. Wai kai ma baka san ma ka tsufa ba? Wani tsufa? Wani tsufa? Ta Allah ki matso, ki baki sani ba ma ko ma addu'ar mu ta karɓu ne. Mu yi ɗan kanmu yau. Kin ga shikenan ma mun huta da. Dan Allah kai shiru kar wani kunne ya sake ji ko? Haihuwa yanzu godai godai da ni. Idan haihuwa ta zo ina haihuwa ɗayata tana haihuwa. Haba haba, yanzu fa mun tsufa fa da wata wai haihuwa. Duk abin da zan haifa na bar wa Sa'ad, ba zan iya da wannan kayan kunyar ba. Ke ce kike ganin kamar ma mun tsufa da haihuwa. Ina gani fa yar yarinya karama za ta bari. Zan bari ma a samo min na aure. Ina gani fa yar yarinya karama fa zan sa a samo min fa na aure fa. A bata ta yi haihuwar tunda dai ke da Shema har yanzu ma shiru. Wallahi ni na ma fi jin ma Shema, addu'a da nake mata kenan kullum, ko guda ɗaya ne ma Allah ya bata ta samu abokin shawara. Musu yayi shiru. Musti dai ya ji shiru shiru, AK bai sake neman sa da zancen zuwa gurin Sa'ad ba. Ya same shi dai zaune a cikin ofis ɗinsa yana operating system. Abokina, na ji ka shiru, baka sake min zancen Ummul Ihsan ba. Alhalin ma na san abun yana damunka. Wallahi kamar ma ka sani lamarin mugun taɓa min zuciya. Ban yi ma expecting heartbeat ma za ta iya sharewa da lamarina ba. Duk da ba ma share ne shine yafi damuna ba, kamar yadda iyayenta suka yi burus da ni, ko ma zaman daduro nake da diyarsu, ai ya kamata su neme ni. Kai da kake da mata baka neme su ba, ta yaya ma kake tunanin ma su neme ka? Kawai dai malam ka aje girman kai dai mu je yanzu a yi masala. Ka ba wa kowa na gidansu haƙuri a wuce gurin. Musti ya ƙarasa magana yana kwashewa da dariya. A cikin mota ma faɗa Musti yake masa sosai akan ya canza hali don wannan hali nasa bai yi ba gaskiya. Ka kasa fahimta ta ne kawai dai, baka san ma yadda nake ji ba in dawo gida ban ga yarana ba. Most especially ma Isan, yarinyar da ba Bala'in shiga rai take. Haƙuri za ka yi kamar yadda kowa ma yake yi. Dole ma ka ɗauke zuciyarka a kansu. Kasancewa jikokin ɗiyar mace. Kasancewa jikokin ɗiya mace a zuciyarka, a zuciyar iyaye. Kasancewa jikokin ɗiya mace a zuciyar iyaye suke, kasancewa jikokin ɗiyar mace a zuciyar iyaye suke. Ballantana ma waɗannan jikoki daban suke a gurinsu. Duba ka ga mahaifiyarsu ita kaɗai ce fa a gurin iyayenta. Sannan ka dinga respecting ɗin iyayenta, aboki, a maganganunka babu respect a ciki. Yanzu irin abin da kake wa mahaifiyar yarinyar nan, idan nawa Ammi za ka ji daɗi? Ka yi tunani ka gani, don Allah daga yau komai ya wuce. Ka taya ta kyautata wa iyayenta kamar yadda take wa Ammi. Har suka kusan ƙarasowa unguwar, faɗa Musti ke masa, shi kuma ya yi shiru kamar ma da gaske. Ɗaukar nasihar yake. Cikin ƙanƙanin lokaci da suka isa unguwarsu, a gaban makeken gate ɗin gidan suka je suka ja birki da yin hon. Mai gadi da ke zaune ya ji ƙarar hon, ya miƙe da sauri ya isa bakin hujin ƙaramin gate ɗin. Ganin yana dubawa waɗanda ya sa shi fitowa ba tare da ya buɗe gate ɗin ba. Ya isa jikin motar yana mai rankwafowa alamar ma girmamawa. Musti ya yi ƙasa da glass ɗin motar Yinka. Ya sake risinawa, "Sannunku da zuwa. Ya kake? Ya yinin aikin?" In ji cewar Musti. "Lafiya sa. Yinka, buɗe mana gate mu shiga ko?" Yinka ya shiru yana tunanin abin da zai faɗa musu, har sai da Musti ya sake maimaita abin da ya ce, sannan Yinka ya dawo cikin hayyacinsa ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, small madam. Small madam ta ce idan ma kuka zo kar na sake na bar ku ku shigo." A matuƙar firgicin Musti da AK suka kalli juna. A hankali AK ya yi masifar tashi da jin haka. Take jikin sai so matsuma a hazike ya ce, "Kai, kun ci kutumar ubanku kai da small ɗin. Kai da small madam ɗin, na ce kun ci kutumar ubanku. Idan ma wawa kawai jaki, jibe shi, ƙaton banza kawai." Yi wani bare baki yana magana kamar ma jaki. "Da Allah malam, buɗe mana gate mu shiga kafin na fita na tattaka ka a gurin nan. Ka san ko ni waye da kake wani isar min da wannan banzan saƙon?" Cool down, friend, ka natsu, ka dawo hankalinka. Ka bari mu bi komai a hankali. Akan aikinsa yake. Abin da aka gaya masa shi ya aiwatar. Kai Yinka, jika ka ce mata ta yi baƙi ne ko? Yinka ya juya da sauri ya yi cikin gidan. Cikin mintuna da ba za su wuce 5 ba sai gashi ya dawo cikin sauri. Wai ta ce ba za ta samu damar fitowa ba. Jin hakan ya sa zuciyar AK tsananta bugawa da sauri-sauri. Musi ɗan juyo ya saci kallo inda yake zaune. A kallon da yake masa zuciyarsa kamar ma za ta faso ƙirjinsa ta fito. Sannan ya juya ga Yinka da ke tsaye cikin tashin hankali. Ko ma ka ce mata Musti ne yake son maganinta. Sadan Allah ku yi haƙuri, wallahi ta ce kar na sake dawowa mata da wani excuse idan ma na dawo a bakin aikina. AK ya yi saurin juyar da kanshi gefen, ya shiga kokuwa da numfashinsa da ke barazanar ɗaukewa. Ji yake kamar ma ya fita ya shawo wuyan Yinka, ya yi ta dukansa har ma sai ya ga baya numfashi tukun ya rabu da shi. Jiki a sanye Musti ya ce, "Okay, yi tafiyarka, mu je kawai, Allah ya kyauta. Duk kai ka janyo mana wannan matsalar. Matsalar uwar mai na jawo daga karɓo ‘'ya'yana sai abu ya zama mana masifa. Kar Allah ma ya sa ta bada izinin ganinta. Ta ci gaba da zama a gidan nasa har ma Mahadi ma ya bayyana. Aikin banza kawai. So take me to my, ka maida ni gidana." So take ta maida min mijinta ce, ta maida ni mijinta ce, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ya ja tsaki yana furzar da iska mai zafi. Tuki kawai yake yana tunani, shi fa ɗin nan za ta wulaƙanta saboda mata ga yana ma haukan santa ko aiko zai nuna mata iyakarta. Ba dai takamata san da yake mata ba, to zai fisge dan iskan santan ya huta wa rayuwarsa kawai, zai cire shi kawai ya kacaccana shi ya zubar a bola. Aikin banza kawai, aikin wofi. To masu saurare, a nan gurin zan dakata sai mun haɗa littafi na ƙarshe kamar yadda na so wannan ɗin ya kasance. To abubuwan ba su haɗu ba, saboda haka mu haɗu a littafi na ƙarshe ɗin don jin yadda al'amuran za su kasance. Kamar yadda na sanar da ku, ba don komai ba saboda an ɗan faɗaɗa wannan wurin saboda ba ma kowa ‘yanci, especially ma mata da suka tsinci kansu a cikin irin wannan yanayi zama da irin waɗannan bahagwayen mazaje masu kallon Wannan shine wai a duk mai kallon wani banza shi ma banza ne ko? Allah sarki. Allah ka ba mu kowa yadda zai yi da rayuwa, saboda mafi akasarin irin wannan ya fi faruwa ne da iyayen da ba sa da shi, wato waɗanda suke dogaro, wato wanda daga sun aurar da yarinyar dai ba su da yadda za su yi, kuma shi mijin ya ma fi ƙarfinsu ta kowane ɓangare, wato yana da dukiyan da zai iya yin yadda ya ga dama, kamar wanda ya saya ne ga matar. Wanda kuma in aka samu mara adalci yakan yi ire-iren waɗannan abun da yake yi, wanda kuma baya daga wani, kuma ba wai haka ba ne, kawai shi siffan shi ne haka ɗin, bai da komai ma, saboda wa'ancan ɗin suna da tausayi, suna da imani, ba za su kai shi ƙara ko wani abu wanda za a je ana shari'a abun kunya tsakanin wanda an ce auratayya kuma a kawo ana shari'a har kotu. Shine ya kawo wannan dalilan. Yasa za ku kalli wasu iyaye suna haƙuri. To ga su nan dai kala-kala wanda a duniyar mata muke, kuma kowa ya san irin wannan matsaloli suna faruwa da ƴan uwana iyayena mata, wanda gashi yanayin yadda suke faruwa da lamarin rayuwa. Shi yasa sai na ce muku to mu faɗaɗa wannan labari a ɗan ƙaramin lokacin nan don samun maslahan matsalan wasu. Saboda haka Allah ya shige mana gaba baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu iko na ganin kowa a rayuwarsa ta inganta cikin amincin Ubangiji.